Assalamu alaikum. Ga wanda kuke a cikin wannan bidiyon, in Allah da cikin wannan bidiyon na kawo muku wani application ne wanda ake mining cryptocurrency kamar dai da kuka ga ana yin na Pi Network, wanda gaskiya yawanci ma duk tsarin ɗaya ne. Wanda wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Wannan application ɗin gaskiya na shiga na karanta white paper ɗin su. Na gaskiya akwai tsare-tsare sosai wanda suke ma wannan project ɗin, wanda insha Allah idan duk abin da suka rubuta Allah ya sa abin ya tabbata. So gaskiya wannan coins wanda gaskiya shi ma za a samu kuɗi da wannan coins ɗin sosai sosai. Wanda insha Allah yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon sai na muku bayani. Sannan wannan coins ɗin gabaki ɗaya kuma sabo ne, sabon application ne wanda aka fara mining cryptocurrency, wanda sun ce da zaran sun kai mutane 500,000 wanda ake mining cryptocurrency a cikin wannan application ɗin, so za su rage ma wannan mining ɗin gudu. Kamar yadda kuke gani a yanzu, duk wani wanda ya je fara yanzu, so gaskiya coins ɗin kana tara coins da yawa, kana tara coins da yawa. So amma dai an ce baka sun yi reaching wannan target da suke nema na mutane 500,000, so za su rage ma wannan mining ɗin gudu, za a ga ya daina gudu. Duk wasu wanda suke mining Pi Network shekara ɗaya da ya wuce sun san shekara ɗaya da ya wuce Pi Network ana mining Pi Network sosai. So amma yanzu idan kuka duba, gaskiya shi kanshi Pi Network ɗin baya gudu domin sun rage mai gudu. So shi ma wannan haka za su yi. Kuma gaskiya wannan coins wanda insha Allah in Allah ya da wannan coins wanda in Allah ya da shi ma zai bada kuɗi. Domin gaskiya idan da ka je karanta white paper ɗin su, zan iya baka ƙasa wannan bidiyon, kai ma idan ka je ga duk wani tsare-tsare wanda suke ma wannan coins ɗin, so gaskiya tsare-tsare ne wanda insha Allah a samu kuɗi. Wanda kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, gaskiya akwai shawarar da nake so na ba mutane akan kalan wannan coins na cryptocurrency wanda muke mining a cikin application, wanda coins ne wanda ba a riga an yi listing su ba. So a koda yaushe za ga mutane, wasu mutane suna zuwa suna ba wasu mutane shawara, musamman mu yan arewa fa, musamman mu yan arewa, domin gaskiya da mu nake magana. Domin idan ka duba yan kudu, su ga babu ruwan da duk kalan wannan abin su, domin sun riga sun san me suke yi. So yan ka duba kamar yadda kuke gani, za a kalan wannan coins wanda ake mining kalan Pi Network haka, Bee Network, za ga wasu na zuwa suke cewa wai scamming ne, me da me, me da me. So wannan coins ɗin ta yaya scamming ɗinka? Wa'annan coins ne fa wanda fa opportunity ne wanda suke zuwa mutane, wanda a lokaci ɗaya zo idan da ka bari ka rasa damar nan, su gaskiya ba zan iya cewa ka ba za ka ƙara samun wannan damar ba, amma dai wannan ta riga ta wuce ka. Wa'annan coins ne wanda in Allah ya ana shashe kalan wa'annan coins da suke zuwa, coins ne za su bada kuɗi sosai a duniya. Wasu na magana wani liquidity ne, me da me, wannan duk ba abin damuwa ba ne. Wa'annan coins ɗin dai coins ne wanda ya kamata ka tsaya ka dinga mining wannan coins ɗin, ko da a ce baka jarin da zaka yi cryptocurrency. So gaskiya in Allah ya idan ta ka mai da hankalinka akan wa'annan coins ɗin kana mining cryptocurrency, so insha Allah wata ran sai labari. Lokacin da za a ce baka za a yi launching wa'annan coins ɗin, za ka yi mamaki alherin da za ka samu. Kamar da kuke yanzu gashi nan Pi Network, in Allah da muna tunanin zuwa Disamba ne insha Allah za a yi launching Pi Network. Mutane da dama shekara ɗaya da ya wuce sun ɗauka Pi Network abun banza ne, babu wani wanda yake. So amma idan ka duba yanzu ga yanzu kowa da kowa ya dawo ya mayar da hankalin shi akan Pi Network, domin muna shashen Pi Network abu ne wanda zai ba mutane kuɗi sosai sosai a duniya. So yanzu in Allah da bara mu shiga cikin wannan bidiyon. So amma kamata ka danna mu alamar subscribe da like a wannan bidiyon. Kamar da kuke daga nan yanzu gashi na riga na shigo zuwa cikin wannan application ɗin. Idan muka duba shi daga nan ya ce min Star Network, sunan wannan application ɗin kenan, wanda insha Allah kai ma zaka samu link na wannan application na ƙasa wannan bidiyon. So kai ma sai ka je kai downloading. Bayan ka je kai downloading, ka zo kai open, kana shigowa haka zai buɗe maka haka. Kamar yadda kuke gashi nan Star Network, da kanan sama gashi ya ce min zan iya amfani da Facebook ko email ko Apple ID na ko Google. So da kanan ƙasa ƙarshe ga inda ya ce maka sign up, sai ka danna wajen. Kana dannawa zai buɗe maka haka. Gashi ya ce maka referral codes, yana nufin wanda ya invite ɗinka kenan, domin dole dama sai da wanda ya invite ɗinka. So abin za ka rubuta anan kamar yadda kuke ni, gashi ina rubuta muku, shi ne ka rubuta Abdullahi 889, Abdullahi 889 shine abin za ka rubuta anan. So kana rubuta sai ka danna da kanan ƙasa, ga inda ya nuna maka alamar arrow, sai ka danna wajen. And then bayan ka danna haka zai buɗe maka haka. Gashi ya ce maka email register, da kanan sama gashi ya ce maka your email, nan sai ka rubuta email ɗinka. Za ka rubuta email ɗinka wanda za ka dinga amfani da shi anan. So ni nan wajen kamar yadda kuke ni, gashi nan bari rubuta email ɗina. So gashi nan yanzu ina rubuta password ɗina bayan na sa email ɗina. So kama sai ka sa email, sai ka rubuta password. So amma password ɗin gaskiya ka tabbatar ka rubuta characters ne haka da numbers, domin shi ne zai yi. So gashi kamar yadda kuke ni, gashi duka na riga na gama rubuta. Daga nan gefe ga inda ya nuna ma alama arrow, sai na kuma danna wajen. So kamar yadda kuke ni, gashi nan bayan ka danna haka zai buɗe maka haka. Zai nuna maka check your email. Kamar yadda kuke ni, ga ma shi nan an riga an turo min sako zuwa email ɗina. Gashi nan sun riga sun tura min, kai tsaye sai in danna kan saƙon. Gashi ya buɗe, gashi sun ce mana "Welcome to Start Network." Gashi da kanan sun ce mana "Please click this link below." Ga link ɗin nan kamar yadda kuke ni, sai mu danna kan link ɗin. So kana nan zai baka zaɓi da me zaka buɗe. Mun bara mu buɗe shi da Chrome browser. So kai tsaye yanzu ga link ɗin ya buɗe maka haka. So shine aka verify na email ɗinka kenan. So gashi kamar yadda kuke gani, gashi ya riga ya buɗe min. So ya buɗe min, zai bani dama kuma daga nan ƙasa idan ban yi downloading application ɗin ba sai ne. So kamar yadda kuke gani, gashi na wannan verify. So na riga na yi verify na wannan account ɗin kenan, email fa na riga na yi verify. So yanzu kai tsaye bayan ka tabbatar ka haka, sai ka fita, sai ka je koma zuwa cikin application ɗin.
Kamar yadda kake gani, gashi nan, bayan ka dawo nan wajen, daga nan ƙasa ga inda ya ce baka "I have done the email verification", sai ka danna wajen. So kai tsaye da zaran ka danna zai buɗe baka nan, zai ce baka "Create an account". Daga nan zai baka dama ka sa logo. Idan kana da hoto, za ka iya zuwa ka je ka shiga cikin gallery ɗinka ka ɗauko hoto ka sa. Idan let's assume a ce mu sa wannan hoton, bari na ɗauka ko wani hoto ɗaya ne a nan kawai, kuma wanne ne mu sa. Sorry, gashi nan, bari selecting hoto. Ga hoton wannan Bitcoin ɗin nasa, gashi nan nasa na riga yi. Sai gashi wannan display name, ko ma dai mai mu wannan bara mu rubuta. So kamar sai ka rubuta sunan ka nan. So gashi na rubuta sunana. Sai daga nan sai ka rubuta username ɗin da yake so ka dinga amfani da shi, username. So zaka iya rubuta username ɗinka, kuma shi ma me mu anan bara mu rubuta. So bayan ka tabbatar ka gama rubuta, sai ka danna continue. So gashi nan daga nan ya nuna min username ɗina bai ba, username ɗina da na rubuta bai ba. So kai ma sai ka rubuta username wanda ya kamata a wajen. So gashi na sake wannan, kamar yadda kuke ni, gashi wannan ya riga yi. Sai ne danna anan inda ya ce wannan allow ɗin nan, na danna. Gashi ya bani dama na sa Face ID. So gashi na riga na sa Face ID. Gashi daga nan zai nuna maka za ka yi sharing na wanda za ka invite wasu ne. Wannan shine code ɗinka wanda duk wani wanda za ka invite, so aka dinga tura mai wannan code ɗin. Idan mutum zai buɗe, sai mutum ya dinga sa wannan code a wajen. So kamar yadda kuke daga nan, sai later zan yi, zai nuna maka haka haka, sai ka danna danna. Kamar yadda kuke, gashi nan na riga na shigo cikin wannan application ɗin, wanda wannan application ɗin gaskiya ana yin mining cryptocurrency sosai sosai, ana mining cryptocurrency a cikin wannan application ɗin. Sannan gaskiya kuma yana gudu, yana gudu sosai sosai ma. Gaskiya na ga yana gudu, domin a rana zaka iya samun wanda kai 30, 40, 50 zaka dinga. Sai kamar da kuke ni da kan zaka ɗan dingan talla, wani zubin yana shigowa da yake akwai talla application ɗin. So zaka ɗan dingan talla, sai ka ɗan dinga cancel kawai zaran ka ga tallan. So shi ma duk bayan 24 hours ne zaka dinga shigowa, za ka invite friend ɗinka, za ka copy code ɗinka, za ka je ka tura friend ɗinka, za ka invite. Kamar yadda kuke ne, gashi nan mine ɗin da kanan sama, gashi yanzu coins ɗin ya riga ya fara min. Idan muka duba ga can sama kenan, gashi balance ɗin ya na coins ɗin, gashi yana tafiya. Shi ma duk bayan 24 hours ne zaka dinga shigowa, zaka dinga shigowa kana yi. So wannan coins yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar muhimmanci gaskiya, domin gaskiya na karanta white paper ɗin su, gaskiya na gaskiya product mai kyau. Kamar in Allah ya yarda, kamar in je baka link white paper ɗin a ƙasan wannan bidiyon. Idan muka danna daga nan, gashi da kanan za ga yana baka duk ga social media handle ɗin su, Facebook ne, Instagram, Telegram, YouTube, Twitter, duka kai ma za ka iya zuwa kai ma ka je ka shiga. Ga username ɗinka, ga code ɗinka wanda za ka invite mutane dai, gashi nan. Daga nan kamar yadda kuke gani, gashi zan yi verify na Apple ID da Facebook da kuma Google. So amma ko anan in Allah da bidiyo na gaba duka zan muku bidiyon da kowa da kowa shi ma zai verify, domin yanzu abin da yake da matuƙar muhimmanci shine ya kamata kowa da kowa ya je fara yin mining a cikin wannan application ɗin, kowa da kowa ya je fara yin mining cryptocurrency a cikin wannan application ɗin. Ga nan wajen, idan muka danna daga nan gefe, shi ma nan wajen chat ne haka, kamar da yadda muke a cikin Pi Network. Daga nan gefe kuma akwai abubuwa dama a cikin application ɗin gaskiya sosai. Sannan idan kuka duba kanan sama, za ku ga mining ɗin nan yadda yana gudu sosai, yana gudu sosai. Duk wasu wanda suke mining Pi Network sun san Pi Network a lokacin da aka fara shi yana gudu sosai. So amma da yake daga baya mutane sun ma Pi Network yawa sosai, sai suka rage ma Pi Network ɗin gudu. So shi ma wannan sun ce da zaran sun kai mutane 500 za su rage ma wannan coin sun gudu, da zaran sun kai mutane 500 za su rage mai gudu. So kamar yadda kuke ne, ka shiga duka duk wani tsare-tsare, in Allah ya yarda duka za ka karanta a ciki. Sannan in je baka link in website ɗinsu domin kai ma ka je ka karanta, sai kuma in je baka link in white paper ɗinsu. Wannan kai abu ne mai sauƙi wanda duk bayan 24 hours ne, second 30 ne kawai ka shiga ka danna ka yi. So ka manta ka danna ma alamar like wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.